أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na babban malaminmu a Sheikh Usman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 10. Har yanzu muna cikin albabu sani fi bayani haddil biɗa. A jiya mun yi karatu har muka tsaya a aqsamul bid'i, yau anan za mu ɗora. Malam ya ce aqsamul bid'i, a rabe-raben biɗa. Biɗa ya rabu, wato yana da mataki-mataki. Akwai wadda mutane suka ɗauke shi a matsayin addini, akwai kuma wani abu wadda ya shafi rayuwa haka kawai, akwai wani abu wadda ya shafi abinci da ma makamantansu. Misali, abin da ya shafi addini shine mutane su ɗauki wani abu su ce wannan abin addini ne, alhali ba addini ba. Su ɗau wani abu kawai su ɗora wa kawukansu, su ce dole sai ya kasance a cikin lamari na addini, alhali hakan ba addini ba ne. To duk wanda ya haka, lalle kuwa ya ɗauki wani abin da ba haƙƙin Allah ba ne ya ce haƙƙin Allah ne. Ai ba abin da Allah ne ya umurce shi da shi ba, ya ce abin dole ne ya sanya a sikeli domin ya tafi daidai yadda abin da Allah ya umurce shi, sannan kuma ya sanya mutane su ɗauki wannan abin ya zanto wajibi. Sannan abin da ya shafi na abinci, ta iya yiwuwa abincin da mutane suke ci a wuri, kai sai ka kawo musu sabon abinci wadda su ba su saba cinsa ba. To ka ganin abu ne wadda ya shafi yanayin rayuwa, ko kuka fi sanin abin da ya shafi yanayin rayuwa. Misali, mutanen Pakistan suna yin kunun kaza, suna yin kunun kaza. Yanzu wani in ka kawo masa kunun kaza a nan ba zai iya sha ba. Yaya suke kunun kaza? Za a dafa kaza ta dafu sosai, a saɓule naman. In aka saɓule naman sai a sa shi a cikin abin nan irin woma ɗin nan, ya yi womin ɗinsa, ya busar da shi take, sai a saka shi a cikin abin nan mai ɗan niƙa kaya ɗin nan haka.
Sai ya niƙa, sai ya zama gari. Idan ya zama gari, sai a dama kunu da shi, a sa gishiri, a sa magi, a kawo suga a sa, a kawo khal a sa, sannan a kawo ɗan abin nan kaɗan haka, tsamiya kaɗan haka, sai a sa a ciki. Sannan idan aka masa gata shine sai a samu ƙwai a yayyanka, a yayyanka, sai a sa a ciki. To, za ka ga kaman ba da daɗi, amma tsakani da Allah yana da daɗi. Wanda bai saba ba ba zai iya ba, amma idan ka saba an gama. Ni lokacin da na fara na ga ba zan iya ba, an ce dai taɓa, daure ka taɓa. Na ce daure dai ka taɓa. Ranan farko dai na sha da ya mutsa fiska, amma washe gari ni na nema da kaina. To kaddara a ce ka kawo ma wani a nan, zai ce ka kawo masa sabon abu a cikin rayuwarsa. Ta yiwu wannan abin da aka ɗauka hanya ce mai tsawo, shi ba zai iya ba. Shi ya saba ya samu tuwon dawa ko na masara a tuƙe, a samu miyar kuka 'yar asali, ya zauna ya ɗebi kayansa ya sha ruwa, alhamdulillah. Kaga wani kuma idan ka kai masa wannan abin ya dame, ya zama abin nan. Ina da wani aboki wadda ake kira Abdulkarim, ɗan abin nan ne, nan kusa ne ma, ɗan Ethiopia, ɗan Ethiopia ne. Ya zo ya samu muna tuƙa tuwo, sai ya ce me wannan? Na ce masa tuwo ne, tuwon shinkafa. Sai ya ce very heavy, wai yana da nauyi, ya za a yi mu ci wannan abin kuma mutum ya samu ya kwanta ya bacci? Na ce masa ni ai da daddare in ban ci wannan ba babu lafiya. Ya zo ya zauna ya ci, wallahi a zaune ya kwana. Ya ce ya ji kamar blog ne ya sauka a cikinsa haka. To wannan an kawo masa sabon abu, amma ni na ci na ji lafiya lau. Abubuwan kenan. Wannan abin da ya shafi yanayin rayuwa ne ko sutura. Za ka ga wani ya sa sutura mai kyau, amma maimakon wando sai ya kawo zani ya ɗaura. Liman zai sa babbar riga, ya sa duk abin da ya dace, zai zo ya hau mimbari, sai ya ɗauki zani ya ɗaura. Wannan shine abin nan, shine cikar kamala a wurinsa. In mutumin Senegal ne, zai yi rawani ko kuma ya sa babbar riga, ga ta nan dai ta sha aiki, ta sha komi, sai ya fita ya tafi babu hula a kansa. Kaga in ka kawo ma wani a nan, ka kawo masa sabon abu. To sabon abu a addini in ka kawo shine abin da ba a buƙata, amma abin da ya shafi rayuwarka wannan je ka, matuƙar wannan abin bai taka doron shari'a ba, ina nufin bai ƙetara abin da addini ya hana ba, shikenan. Kamar yadda malam ya fassara abin a nan, ya ce wa amma aksamul bida'i, amma rabe-raben bidi'a, faƙala al-Qarafi, al-Imam al-Qarafi ya ce innaha khamsatu aqsamin, lallai ta rabu zuwa gida biyar. Ta rabu zuwa gida biyar. Al-qismul awwal, ɓangare na farko, ma huwa wajibun ijma'a, shine abin da yake wajibi, wato dukkan malaman duniya sun haɗu cewa wannan abin bai zama bidi'a ba, duk da yake dai wato an shigo da shi. In ka ji bayanin a farko za ka ɗauka to yaya kuma za ka ce bidi'a amma kuma wajibi? Malam ya ce wa huwa ma tanawalathu qawaidul wujubi wa adillatuhu min ash-shar'i, shine abin da ƙa'idoji na addini wajibabbu sannan da dalilai na shari'a suka tafi daidai da shi, kamar mai katadwinil Qur'an, kamar dai rubuta Alƙur'ani mai girma, rubuta Alƙur'ani mai girma saboda jin tsoron kar wannan abin ya ɓace. An fahimci bani yan uwa? Saboda jin tsoron kar ya ɓace. Mun yi bayani jiya, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu Gani da ya yi bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yawa daga cikin wasu sun ce tun da mai addinin ya tafi, mu ma mun koma inda muka taho da. Ya ce ku dawo, suka ce a'a. Ya ce to tun da kun ce ba haka ba, dole zan yaƙe ku. Suka ce mun shirya, a shirye muke. An yaƙe su da yawa daga ciki, wato waɗanda aka yaƙa akwai wadda wato suke haddace da Alƙur'ani mai girma. To wasun sun dawo, sai aka ji tsoron ina waɗannan in suka mutu an tattafi, to ai wadda suke ɗauke da Alƙur'ani mai girma sun tafi. Don haka ya kamata a magance wannan abin, a magance wannan abin domin gaba kar a ce an nema an rasa. A nan aka wato rubuci Alƙur'ani mai girma. Washara'i, a haka nan kuma da wato littattafai na shari'a, littattafai na shari'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, sahabbai ridwanullahi alaihim sun karantar. Don haka wannan karatu wadda aka yi, to in ba a rubuce shi ba, ta iya yiwuwa aje aje wani lokacin sai ka tarar an nemi waye karanta wannan ɗin ma a rasa shi. To amma ma kutiba ƙarra, duk abin da aka rubuta aka ajiye, to shi yana nan zamne. To wannan ba za a ce bidi'a ba ne. Idza khifa alaiha diya, idan har an ji tsoron ɓatansa. Duk wani abu wadda ka ji tsoron ɓacewansa, to ka rubuta shi ka ajiye. In ka rubuta shi ka ajiye, duk lokacin da ka tashi za ka same shi. Fa inna tablighaha liman ba'dana wajibun ijma'a. Menene dalili? Yace domin isar da wannan shari'a ga waɗanda suke bayan mu wajibi ne. Dukkan maluman duniya sun wato babu wani saɓani a haka, kowa ya yadda hakan wajibi ne. Menene hujja? Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shine wanda ya ce falyuballighu shahidu minkumul ghaiba. Lalle wadda ya halarci wannan zama a yanzu, to ya sanar da wadda bai halarci wannan zama ɗin ba ila yawmil qiyama. Duk wadda ya fahimci wani abu ya sanar da wani wadda bai sani ba. Abin zai bayyana maka sosai in ka koma wannan hadisin wadda yake cewa ballighu anni walau aya, ku isar mini da saƙon da Allah ya aike ni da shi, abin da kuka sani wato ku isar da shi ko da aya guda ne. Akwai ayoyi da yawa waɗanda suka yi nuni akan wannan. Saboda haka isar da ilimi zuwa ga waɗanda suka yi baya, to wannan abu wajibi ne, wajibi ne. Wa ihmalu dhalika, sannan kuma ɗaukan abin ba tare da muhimmanci ba, a walaƙantar da shi, haramun ijma'an. Maluman duniya sun haɗu gaba ɗaya babu saɓani, haka ɗin haramun ne. Famithlu hadha nau'i, misalin irin wannan nau'i, la yanbaghi an yukhtalafa fi wujubihi, baya dacewa a yi saɓani akan wajibcinsa. Dole ne a rubuta abin da ya shafi addini domin a sanar da waɗanda suke baya. Dole ne a rubuta abin da yake wato haƙƙi ne, abu ne wanda ya shafi lamura, domin a sanar da waɗanda za su taho. Ko mu nan abin da aka rubuta can shi yake amfanan mu a yau. Wannan littafi da muke karantawa rubuta shi aka yi aka aje. Yanzu da a ce haka haddacewa kawai aka yi, ta iya yiwuwa a ce akwai wasu kuma waɗanda za su iya sanya abin da wato bai musu daɗi a zuciyarsu ba su canza. Ta iya yiwuwa abin da bai musu daɗi ba a zuciyarsu su canza. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare wannan, sai gashi nan an rubuta, ga littattafan nan suna nan suna wato taka rawan abin da waɗancan ɗin suka taka a lokacin da suke raye. Alƙismu sani, wato ɓangare na biyu, ma huwa muharramun ijma'an. Akwai wato bid'ar da ta kasance haramun ne, babu saɓani a ciki.
Ya ce wa huwa ma tanawalatu qawaidu tahrimi wa adillatuhu min ash-shar'i, shine wato abinda ka'idoji na shari'a suka tabbatar da haramcinsa, hakan nan kuma da dalilai na shari'a sun tabbatar da haramcinsa. Malam ya ce kalmukusi. Kalmukusi, almukusu shine karɓan dukiyan waɗansu domin a baima waɗansu ba a bisa ƙa'idar shari'a ba, shine almukusu. A karɓi dukiyar waɗansu domin a baima waɗansu ba ta hanyar shari'a ba. Misali, tashan nan ana zuwa domin wani babu inda ya sani in ba tasha ɗin ba, haka ne? Tuwonsa a nan tasha yake, miyansa a nan tasha yake, ruwan gidansa a nan tasha yake, lafiyan 'ya'yansa idan suka yi rashin lafiya a nan tasha yake samun ɗan abin da zai je ya sai magani da shi, biyan buƙatarsa a nan tasha, wato harkokinsa da suke. Misali, ƙaddara a ce yana da shago ne, ko kuwa a'a wani abin yake sayarwa yana kewayawa, ko a ce a'a direba ne shi, ko a ce ma'aikaci ne na tasha ɗin. Mu ɗauka dai a haka. Tashan ana cire mata wani abu aiko? Tunda akwai ma'aikatan suna nan, ana cire mata wani abu. Ko ba a cirewa? Ana ajiyewa. Kaddara a ce dukkan wata mota da ta yi lodi akwai kaza da za a ajiye saboda inganta security tasha ko wani abu dai mai kama da wannan. Akwai shugabanni da aka sa saboda a kullum in aka sa shugaba a wuri to al'amari zai tafi daidai sama da in aka bari haka nan kara zube. To haka kawai sai a samu wani ya zo ya ce dole kawai in aka karɓi dukiya dole sai an bashi, shi ba kowa ba. Amma sai ya ce dole kawai sai dai ya karɓa, ko ya karɓa tare da buɗe idanu ko da wayo ko kuma da wani dabara ko da wani abu dai mai kama da wannan. Ina fata na fahimta. Haka kawai sai ya ce ya ɗora wa mutane, alhali wato in ma an karɓa ɗin ba wai amfani da abin za a yi wurin tallafawa al'umma ba, a shi kaɗai ne abin zai taimaka masa. To wannan shine ake kira almukusu. To akwai irin waɗannan almukusu, akwai masu irin aiki ɗin a ɗora mutum haka kawai domin ya karɓi dukiyar mutane ba tare da aiki, ba tare da hanya ta shari'a ba. To wannan haramun ne. Ina fata na fahimta. Wannan haramun ne, baya dacewa. To idan aka sa shi an ƙetare ƙa'ida ta addini, shi yasa aka ce wannan ɗin shi ma wato haramun ne, an ƙetara. Sannan abu na biyu, wa taqdimul juhali alal ulama'i, sannan da gabatar da jahilai akan waɗanda suka san addini. Mutum jahili ne, bai san addini ba, kan harkar da ta shafi addini in aka zo sai a ce to shine zai yi gaba a wannan harka ɗin da ya shafi addini. To an yi abin da baya dacewa, domin an ɗauki wani haƙƙin da ba nashi ba ne an bashi. An ɗauki wani haƙƙi wadda ba nashi ba ne an bashi, domin idan aka bi nan gaba to zai iya kisa ma ba a sani ba. Wani ne an ce wai shi malami ne, malami ne, alhali bai san komi ba. Sai ya ɗauki littafi na ɗibbu ya kama karantawa, sai ya ga an rubuta alhabbatu sauda dawa'un likulli da'in, alhabbatu sauda dawa'un likulli da'in. Habbatu sauda magani ne ga dukkan wata cuta. Sai ya duba, ya duba, ya duba, sai ya ce an yi kuskure a nan. Ya ce an yi kuskure a nan. Aka ce menene kuskuren? Ya ce ba alhabba ya kamata ba, ya kamata a ce alhayyatu sauda dawa'un likulli da'in.
Kun san ma'anan alhayyatu sauda? Kububuwa gama sheka bakin maciji. Ya ce shi ne magani ga dukkan waɗansu cututtuka. To wannan idan aka bi shi, ya kake tsammani? Za a yi kisa ai. Kun fahimce ni ko? Za a yi kisa. Sannan wani ya je shi asali yana gani kamar abin nan ne, sai ya ce ya zo ya karanta akan wato la yanbaghi salatu bisarawilin najisa, baya dacewa a yi sallah wato da wanduna ko gyauto wanda yake da najasa. Shi an najisa ɗin sai bai fahimci menene ma'anan ba. Kawai ya zo masallaci sai ce la yanbaghi salatu bisarawili, baya dacewa a yi sallah da wanduna. Saboda haka sai aka kakkafa kusoshi a masallaci. Sai aka kakkafa kusoshi a masallaci kawai. In aka zo liman ya cire nashi sai ya makala, sai ya sake rigansa dogo, shikenan a ci gaba da sallah. Wani lokaci aka yi wani babban malami, wani wato kasan in Allah Maɗaukakin sarki yana son bayinsa da alheri sai ya taimake su. Shikenan sai wani ya kawo ziyara, yana zuwa an yi kiran sallah an shiga masallaci sai ga kowa na kwaɓe wando. Yaya haka? Sai ce ai ga malam. Ya ce ya? Sai ce ai a littafi kaza ka duba. Sai ce a'a, ba haka ake nufi ba. La yanbaghi salatu bi sarawilin najisa. Ya ce mai najasa ne, bai kamata ba wai a cire a rataya ba. To wannan idan aka gabatar da shi alhalin bai sani ba, maimakon ya kai mutane zuwa ga tsira zai kai su zuwa ga ɓata. Ina fata ana fahimta. Saboda haka kuskure ne duk yadda mutum yake, wai idan har bai sani ɗin ba a ce za a kai shi. Shi yasa wani wato abin nan shehun malami Umar ibn Abdul Aziz Khalifatul Khamis yake cewa ta'allam wa laysa al-mar'u yuladu alima wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahili wa inna kabira al-qaumi la ilma indahu saghiran idha iltaffat alayhi al-mahafilu. Yace ta'allam, ka nemi ilimi, wa laysa al-mar'u yuladu aliman, shi mutum ba wai ana haihuwansa ne malami ba, kowa ne ma ya samu. Wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahili, mai ilimi bai yi daidai da jahili ba. Kawai ko da cikin ta'amulinsu za ka ga akwai bambanci a ciki. Shi jahili idan ya san abu, yadda ka san bishiya da bata ɗauki komi ba take ta abin nan, iska in ya ture ta haka take tafiya, to haka yake. Amma wadda ya yi ilimi za ka ga tamkar bishiya ce wacce ta yi ‘ya'ya da yawa suka mata nauyi, in iska ya zo ya yake yi, in ya kaɗa ta sai ta yi haka kawai. Shi yasa wani malami yake cewa idza ta'allama al-mar'u tawada'a, lokacin da mutum ya san ko ya nemi ilimi ko ya samu ilimi sai kaga yayi me ya sassauto, sai kaga saukarsa ta zama daidai da ta kowa, ba kamar wadda bai yi ilimi din ba. Wa inna kabiral qaumi la ilma indahu, ya ce sani cewa dukkan girman mutum a cikin al'umma in dai bai da ilimi, saghiran ya zama yaro ƙarami, idan taffat alaihi almahafilu, idan har taro ta juya zuwa gare shi aka ce to bismillah kayi abin da ya shafi ilimi. To don haka in har ba yi da shi bai kamata a ce an gabatar da shi ba. Gabatar da shi din yin haka din abin nan ne, wato yin haka din an yi bid'a in aka yi haka, sannan kuma ba a kyauta ba. Wa tauliyatil manasibi fi dhalika, ko kuma a'a a ɗauki wadda bai san harka na shugabanci ba, ko kuma bayi da wadda zai taimaka masa akan yadda zai yi shugabanci wa mutane, a ce to gashi nan ya zo ya tsaya ya yi shugabanci. To yin haka ɗin baya dacewa. Likaunil mansibi kana li abihi wa huwa nafsuhu laysa bi ahlin lidhalika. Kawai don kasancewar wato wannan Shugabancin ko wannan kujerar ta mahaifinsa ce. Kaddara irin yadda mutane ke yi a da, za a ga mutum wato in shi liman ne, to 'ya'yansa ma limamai ne, ko da ba su yi karatu ba. Sai a ce idan mahaifi ya rasu, sai a duba wane ne babba daga cikin gidansa, sai a ce to shi ne zai zama liman, ko da ko bai yi karatu ba. Kawai ɗan abin da ya karanta shi ne zai ci gaba da abin nan. To wannan matsayin na mahaifinsa ne, amma shi wa huwa laisa ahlun bidhalika, shi ko laisa bi ahlin lidhalika, shi bai dace, bai cancanci wannan kujerar ba. To yin haka ɗin baya dacewa, haramun ne. Zai iya sa mutane zuwa ga fadawa kan wato wani aiki wadda bai dace ba. Alqismu salis, abu na uku, akwai sauran lokaci mu ci gaba? Alqismu salis, ɓangare na uku, ma huwa mandubun ilaihi. Akwai kuma wadda zai iya zama wato kamar dai a ce taɗawu'i ko sunna. Wa huwa ma tanawalatu qawa'idun nudbi, abinda wato ya kasance sunna ne, wa adillatuhu min ash-shar'i, hakanan dalilai na sunna suka tabbatar da shi, ka salati tarawihi, kamar sallar tarawihi. Sallar tarawihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan sallan, ya yi wannan sallan. To a nan washe gari sahabbai ridwanullahi alaihim suka zo suka ƙara taruwa. Rana na uku aka ƙara taruwa sama da kwana na farko da na biyu. Rana na huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙi fita. Washe gari sai ya ce da su, na ji ku jiya da daddare kuna ta ɗan bayani ko kuna ta ɗan gyaran murya ku sanar da ni cewa kuna zaune. Na ƙi fita ne saboda na ji tsoron kar a farlanta muku. Kenan ya nuna cewa haka ɗin nafila ne, sunna ne, bai zama wajibi ba. To tunda ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, sannan kuma an yi jam'i da shi, kaga kenan ya zama me? Ya zama hujja a yi jam'i na salatu tarawihi ɗin, a yi jam'i na salatu tarawihi ɗin. Don haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu a zamaninsa ya zo sai ya ga waɗancan, wannan ya tsaya a can yana sallah, wannan ya tsaya a nan yana yi, wannan ya tsaya a nan, sai ya ce ina ma da kun haɗa gaba ɗaya a ƙarƙashin limami guda ɗaya. Sai aka haɗa. Ana haɗawa, ya zo ya gansu an haɗa, sai ya ce wato ni'matul bid'atu hadhihi, wannan mafari abu da aka fara madalla da shi, domin an yi abin da ya dace. Ya ce abu na biyu, yawwa, wa iqamati suwaril a'immati wal qudati wa wulatil umuri. Yace da kuma irin sanya hotunan shugabanni haka, misali shugabanni, wannan bai zan dole ba, bai zan tilas ba, idan ka yi ba wani laifi. Misali kaddara kamar a kotuna, kamar a ofisoshi da dai sauransu haka, ana yin haka, wadda yake shugaba ne sai a ɗora ko domin a san cewa wannan abin yana ƙarƙashin ko wannan hukunci, ko wannan kotun yana ƙarƙashin hukuncin wannan, ko su ɗin ga wadda nan suke rawa da bazansa, ga wadda suke rawa da bazansa, ala khilafi ma kana alaihi sahabatu ridwanullahi alaihim. Yace saɓanin abin da sahabbai suka kasance a kai a zamaninsu, bisababi dalili annal maqasid wal masalih ash-shar'iyya la tahsunu illa bi azamati wulati fi nufusin nasi. Yace domin wato babban buri a nan, maslaha ta shari'a ita ce ɗabi'ar ɗan adam ta kasance wato idan aka sanya shi ya ji cewa shugabansa yana jinsa a cikin zuciya, to zai iya yin komi wurin biyayya da sauransu. Saboda haka an sanya haka ne domin ya sani cewa yanzu ai gashi ga wadda yake so ɗin da ma makamantansu. Wa kannasu fi zamani sahabati ridwanullahi alaihim, wa kana nasu fi zamani sahabati ridwanullahi alaihim mu'zamu ta'zimihim innama huwa biddini.
Duk da kasancewa dai mutane a zamanin sahabbai ridwanullahi alaihim, yawa yawan girmamawansu da mutane shine ana girmama mutum ne in ya riƙe addini. Za a girmama ka ne in ka girmama addini, in ka riƙe addini shikenan kowa sai ya soka, sai ya soka. Hatta ikhtallan nizamu, ya ce har wannan hukuncin ya ɗan abin nan aka ɗan sami gibi a ciki. Wa zahaba dhalikal qarnu, wancan ƙarnin ya tafi. Wa hadatha qarnun akharu, sai aka samu wani ƙarni daban. La yu'azzamuna illa bisuwari, ba a girmama mutane ko manyan shugabanni sai idan an sanya hotunansu da mutum ya ɗaga, to a nan zai ji kamar lallai ga wannan hoto yana representing na shugaba ne, shikenan. Fa ya ta'ayyanu tafkhimu suwari kai tahsulul masaliha, sai kawai suka ga to yanzu kam ya zama dole mu sanya hotunan su mu ɗora domin wato a samu wannan maslaha ɗin. Alƙismun rabi, to babu damuwa, amma dai a yi haƙuri bari mu ƙarasa. Alƙismun rabi, ƙismi na huɗu, ma huwa makruhun, abin da yake abin ƙi ne. Bari dai mu ja shi haka mu tafi, ko da kamar karatun zube ne. Wa huwa ma tanawalatu qawaidul karahati wa adillatuha min ash-shar'i, shine dukkan abin da ƙa'idoji na ƙin abu a cikin addini wato ya bayyana da kuma dalilai na shari'a, ka takhsisil ayyamil fadilati wa ghairiha bi nau'in min al-ibadati, kamar dai mutane wato su keɓance waɗansu kwanaki masu falala, a ce a yau ɗin nan za a yi ibada iri kaza, za a yi ibada iri kaza, alhali irin wannan lokacin ba lokaci ba ne wadda shari'a ya bayyana. Kaddara kamar akwai irin waɗansu kwanaki ai ko irin su larabgana, haka ne? Irin su larabgana, irin su cika ciki. Don larabgana an ce ranar Laraba ɗin da safe idan mutane sun fita za su dubi gabar in abin nan faɗinsu ne fa, abu ne wadda ba addini ba, kawai irin abubuwa ne nasu haka na al'ada da kuma surkulle. Sai su ce za a kalli gabar, sai a ce maliya malaha, kin fito, sanda fitowa, barkanki da gajiya, sanda bautan Ubangiji, ina su kwanya-kwanya, ina su sakeke, ina su zurƙallaini. To kaga irin waɗannan abubuwa in ka lura za ka ga cewa kamar abu ne wanda ya shafi maguzanci. Kawai maguzawa ne masu bautatawa rana, su ne suke irin waɗannan abubuwa. Sai ka ga mutane sun ɗauke shi su ɗauka kamar addini ne. To abubuwa ne wadda tsakani da Allah kuma ɗan adam wani lokacin sai ka tarar yana da saurin ɗaukan wannan. Zan ba ku misali, kwanakin baya muna kwance muna bacci, sai aka tada mutane gari kawai ya kama sowa. Yaya aka yi haka? Sai aka ce wai ai an ce a jiƙa ruwan zafi, a sa ruwan zafi, a sanya me? A sanya gishiri a yi wanka. Sannan kuma asalin wannan maganan ya zo ne daga wani pasto. Wai aka ce akwai wata cuta wacce za ta sauko in aka yi haka an kore wannan cutar. To irin waɗannan abubuwan gaba ɗaya abubuwa ne waɗanda wato ba sa dacewa, abin ƙi ne a addini. Wa min hadal babi az-ziyadatu fil mandubati al-mahdudati kama warada fit tasbihi. Yace a irin wannan babi akwai az-ziyadatu fil mandubati al-mahdudati, ƙari akan wani abu na sunna wadda aka ce wannan sunna ne, an rigaya an keɓance shi, aka ce wannan shi kaɗai za a yi, amma mutane sai su ƙara. Kamar dai yadda ya zo a tasbihi, ka yi subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33 bayan farilla ko? To sai mutum ya ga cewa a'a wannan ya yi kaɗan, Ni bari in yi subhanallahi 100 bayan sallah, alhamdulillahi 100, Allahu akbar 100. Wa ma'ayin haka ɗin daidai ne, amma ba a wannan matsayin ba. An fahimce ni ai. Wa huwa makruhun, wannan abu ne abin ƙi, lima fihi min al-istizhari. Wannan akwai abin nan al-istizhar, kamar mutum ya nuna cewa akwai, kamar ya ɗan nuna ɗan fifiko hakan nan ga ainihin wadda ya sanya shari'a. Alama haddahu shari'u, akan abinda shi mai sanya shari'a ya sanya, wa qillatul adabi ma'ahu, hakanan kuma wato reni ne, babu ladabi a cikin lamarin. Fa inna sha'anal uzama'i idza haddu shay'an yuqafu indahu, yana daga cikin sha'anin wato su masu daraja, idan suka ce ga abu kaza mun sanya masa ka'ida, to a tsaya a nan kar a wuce. Wa yu'addu al-khuruju anhu qillatu adabin, sannan kuma ana ƙirga waɗanda suka ƙetare iyakan kamar su ɗin nan babu ladabi a tare da su. Alqismul khamis, na biyar, ma huwa mubahun, abinda kawai an yaddan maka idan kayi babu laifi, in baka yi ba baka da wani zunubi. Wa huwa ma tanawalatu qawaidul ibahati, shine abinda ka'idoji na wato an yaddan maka kayi abu wato ya nuna, sannan da dalilai na shari'a. Kattikhadil manakhil li islahil al aqawati wal libasil hasani wal maskanil hasani wa nahwi dalika. Yace kamar dai wato ɗaukan wurare haka, kaddara kamar ka yi gida misali, ko ka yi gida ka gyara gidan, ko kuma a'a almanakhil, in aka ce manakhil su ne kwanoni, as-suhun, kwanoni wadda za a zo a sanya abinci a ciki. Kawai iyalanka sai su sayi wani sabon kwano sai su sama abinci a ciki. Wannan mubahun ne, babu wani laifi. Ina fata ana fahimta. Wannan babu laifi a ciki. Sannan wal libasil hasani, babu laifi ka ɗinka kaya masu kyau ka sanya a jikinka. Wal maskanil hasani, babu laifi ka yi gida mai kyau ka gyara kofan gidan, ka yi wurin tsayuwan mota da ma makamantansu. Wa nahwi dalika, da makamantan waɗannan abubuwa ɗin. Wannan abu ne wadda addini bai ce maka dole ka yi shi ba. Ina fata ana fahimta. Amma idan ka yi shi saboda ka jiyar da kanka daɗi, in dai har ba za ka ƙetare addini ba, wannan babu laifi. Intaha. Malam ya ce wannan to an abin nan anan, insha Allahu ta'ala za mu dakata anan, sai in mai duka ya kai mu sati mai zuwa mu ɗora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ya gafarta mana. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.